Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkan mu da saduwa a wannan rana mai albarka, rana ta 2 ga watan azumin Ramadan, shekara ta 1444 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga garin Makkatul Mukarrama zuwa birnin Madinatul Munawwara, wanda ya daidai da 24 ga watan uku shekara ta 2023 miladiyya, domin fara tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gudanar da shi a wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin makarantar Nurul Islam, a wanda take cikin anguwar 'yan tukwane a cikin garin Kaduna State, Nigeria. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya sa mu abin da za mu faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Abin da za mu yi kuskure, muna roƙonsa ya gafarta mana. Idan ba mance ba, a yau wannan ita ce jalsa ta farko, wato a zaman farko kera a tafsirin a wannan shekara. A shekarar da ta gabata mun tuƙe ne ƙarshen ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar, zuwa ƙarshen aya, wanda a yau za mu tashi wa minan nasu man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Kafin haka, kamar yadda muka saba, wato usulubi na tafsirin mu, wato tsari na tafsirin mu, haka za mu ɗora akan wannan usulubin da muka saba, wanda malamai ma'abota ilimi musamman fannin Alƙur'ani mai girma suka fifita ta ɓangaren tafsiri, wato tafsirin Alƙur'ani da Alƙur'ani. Yayin da za mu fassara kowace aya, za mu yi ƙoƙarin kawo ayoyin da suke da alaƙa da ita, wato ta ɓangaren ma'ana. Sannan sai hadithan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai kuma maganganu da aka samu na sahabbansa da na tabi'ai da atba'u tabi'in da magabata dai ma'abota ilimi. Sannan bayan haka, idan akwai matsaloli waɗanda suke buƙatar tattaunawa, insha Allah ta'ala za mu tattauna su. Haka idan akwai ayoyi da suke da alaƙa da ɓangaren wato waɗansu hukunce-hukunce, duka za mu yi tsokaci a kansu insha Allah ta'ala. Sannan kuma sai ta ɓangaren luga na Larabci, saboda shi Alƙur'ani an saukar da shi da yare ne na Larabci, kamar yadda Allah yake cewa inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. A wata aya inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. To saboda haka wata sa'a dole sai an koma ma ka'idodi na Larabci na tafsirin kowace aya, a ga menene take ɗauke da shi ta ɓangaren taujihi na ɓangaren wato a luga yare na Larabci. Ta haka ne ma'anan wasu ayoyin za su fita insha Allah ta'ala. Abu na ƙarshe, ƙarshen kowace aya za mu yi ƙoƙari mu kawo fa'idodi da malamai suka fidda wato a ƙarƙashin kowace aya, musamman ire-iren su al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alai, da irin su Ibn Kathir da kuma Sheikh Salih al-Uthaymin, sun yi ƙoƙari wajen fidda, da haka Abubakar al-Jazairi a cikin Aisar tafasir, wato sun yi ƙoƙarin fidda fa'idodi na kowace aya a ƙarshenta. To waɗannan fa'idodi suna da matuƙar muhimmanci sosai.
To za mu yi ishara a kansu insha Allah ta'ala. Na'am, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa minan nas, wato daga cikin mutane, shi yasa wasu malamai suka ce kamar baya yi ko yanzu. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan, wato daga cikin mutane akwai waɗanda suke riƙon wato a wasu koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala, akwai waɗanda suke sa wa Allah kishiyoyi, shine ma'ana andad, jam'i ne na nijdun, wato kishiya. Min a nan malaman tafsiri suka ce littabi'i, wato wasu ne daga cikin mutane, ba dukkan mutane ba. Akwai waɗanda suke riƙon wato wasu koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala andadan, wato suna sanya masa kishiyoyi. Yuhibbunahum, suna son waɗannan kishiyoyin da suka sanya wa Allah subhanahu wa ta'ala, ka hubbillah, kamar yadda suke son Allah subhanahu wa ta'ala. Wato suna son waɗannan kishiyoyin da suka riƙe su koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala, suna son su a cikin zuciyansu, kuma suna itikadin cewa za su iya amfana musu da wasu ababe na alkhairai. Haka kuma suna ganin za su iya cutar da su da wasu ababe wato marasa kyau na sharri. Wato sun yi 50-50% kenan. Suna son waɗannan ababen so misali a ce 50%, haka kuma 50% na biyu ɗin haka suna son Allah a cikin zukatansu. Wato sun sanya wa Allah subhanahu wata'ala kishiyoyi kenan. Wato rabin son su na Allah ne, rabi kuma na waɗannan ababen da suka sanya wa Allah subhanahu wata'ala wato a matsayin kishiyoyi ko abubuwa na bautansu. Shi yasa aka ruwaito daga babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, habru hadhihi al-umma, wato kogin ilimi musamman na tafsirin Alqur'ani mai girma, wato Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma. Haka daga cikin tabi'a akwai Mujahid ibn Jabr, wato sun ruwaito akan cewa andadan a nan kishiyoyin nan da ake nufi su ne gumaka. Wato daga cikin mutane akwai waɗanda suka ɗauki gumaka suna bauta musu kuma suna son su ta hubbillah, kamar yadda suke son Allah subhanahu wa ta'ala. Fassaran farko kenan da aka yi ma wannan gaba na wannan aya. Fassara na biyu shine daga cikin mutane akwai waɗanda suke riƙon wasu kishiyoyi wato a koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala, suna son waɗannan gumakan da suke bauta masu kamar yadda mumine suke son Allah subhanahu wa ta'ala. Wato suna tsananin son waɗannan gumakan da suke bauta masu ko kuma waɗannan ababe nasu na bauta. Tun daga cikin mutane ɗin akwai waɗanda suka riƙe mala'iku suna bauta wa mala'iku, akwai waɗanda suke bauta ma wasu annabawa, akwai kuma waɗanda suke bauta ma wasu salihai. Dukkan su sun riƙe su wato tamkar Allah subhanahu wata'ala, suna ganin cewa za su iya amfana musu da wani abu ko za su iya biya musu bukatunsu. Shine yuhibbunahum ka hubbillah, wato suna son waɗannan gumakan ko waɗannan mala'ikun da suka riƙe su ko waɗannan shayatin ɗin, wato aljanu ɗin. Akwai waɗanda suke bauta ma aljanu ko kuma waɗannan wato gumakan da suka sassaƙa da hannunsu.
Akwai kuma masu bauta ma rana, akwai masu bauta ma wata, wanda duka suna ganin cewa waɗannan wato su za su iya biya musu bukatunsu. Shine yuhibbunahum, suna son su ka hubbillah, kamar yadda su kuma muminai suke son Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda shi mutum mumini musulmi, wato abin da ke cikin zuciyarsa ya san cewa babu wani wanda yake so a doron duniya kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan dukan wani musulmi, wani mumini, wannan shine abin da yake rayawa a cikin zuciyarsa. A shi yasa hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbata a cikin Sahih al-Bukhari, hadisin Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: la yu'minu ahadukum, ɗaya daga cikin ku imaninsa baya cika, hatta akuna habba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, har sai na kasance na fi soyuwa a cikin zuciyansa fiye da wato mahaifinsa da ɗansa da kuma mutane gabaki ɗaya na doron duniya. Wato imanin mutum baya cika har sai ya kasance yana ji a cikin zuciyarsa wato babu wanda yake so kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ya kasance yana jin a haka haka a cikin zuciyarsa, to shine wanda yake da cikakken imani. Amma muddin mutum zai kasance a cikin zuciyarsa yana jin wani mutum yana son sa fiye da son Allah subhanahu wataala, to wannan imaninsa bai cika ba, bal wannan shirka ne, kuma babban shirka. Shine andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu, waɗanda suka yi imani wato musulmai, ashaddu hubban lillah, waɗanda suke tsananin son su a doron duniya su shine Allah subhanahu wataala, shine ashaddu hubban lillah. Walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'an. Walau yara alladhina zalamu, a wannan qira'a kenan, da a ce waɗanda suka yi zalunci a nan doron duniya wato za su gani ko za su sani, idh yarawna al'azaba, a lokacin da za a nuna musu wutan jahannama, lalle da sun san cewa, kun ga an shafe jawabu laula a nan, an gane ko? Wannan kuma balaga ce ta Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wata'ala ya shafe jawabin laula a cikin Alƙur'ani wurare da dama a cikinsa, kamar yadda ya ce: walau tara idh wuqifu 'ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba, ko wala nukadhibu a wata qira'a, wala nukadhibu bi ayati rabbina wa nakunu minal mu'minin. Kun ga jawabu laula a nan an shafe sa. Haka da Allah yake cewa: walau tara idh wuqifu ala rabbihim qala alaysa hadha bil haqq qalu bala wa rabbina qala fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Nan shi ma an shafe jawabin laula. Haka da Allah yake cewa: walau tara id fazi'u fala fawta wa ukhidhu min makanin qarib. Haka da Allah yake cewa: walau tara idh zalimuna mawqufuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna 'adhaba al-hun bima kuntum taquluna 'ala Allah ghayra al-haqqi wa kuntum 'an ayatihi tastakbirun. Kun ga a nan shi ma an shafe jawabin wato law a nan. To saboda haka a wuraren da aka shafe wato jawabi na lau a cikin Alkur'ani mai girma suna da yawa. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi haka ba don komai ba sai don ya nuna mana wato fasaha da balaga na Alkur'ani mai girma. Walau yara alladhina zalamu, da a ce waɗanda suka yi zalunci za su ga azaba da za a nuno masu ranar tashin alkiyama, to wato ka yi tunanin cewa lalle wannan azaban mai girma ne sosai. Id yara alladhina walau yara alladhina zalamu id yarawna al'azab, da za su ga wannan azaban da sun ce kai, lalle fa azaban wutan jahannama azaba ce wadda take mai girma. To saboda girman wannan azaba yasa Alqur'ani ba ma sai ya tsaya ya siffanta wannan wutan jahannaman ya ce ga siffanta kaza da kaza ba. Duk siffan da kake tunane na wutan jahannama, wato ka kawo wannan siffa a cikin zuciyarka. An gane ko? Fasara na biyu da malamai suka yi shine walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'azab, inda a ce waɗanda suka yi zalunci suka zalunci kawunansu a nan duniya, tun a nan duniya za a nuno masu wutan jahannama su ganta, lalle da sun ɗau izina, da sun ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
A qira'a ta biyu ta al-Imam Nafi da Abdullah ibn Amir ash-Shami da Ibn Wardan, walau tara alladhina zalamu idh yarawna al'azab, inda a ce kai mai karatun alqur'ani, mai sauraron alqur'ani, zaka ga wato waɗanda suka yi zalunci irin azaban da za a masu ranar tashin alkiyama, lalle kasancewa da za ka ga azaba ce mai girma sosai. Magana na uku na malamai shine magana ana yin sa ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-khitab lin-nabi walakin al-maqsud li ummatihi ajma. An gane ko? Wato ya kai jakadin Allah, ya kai ma'aikin Allah, da za ka ga waɗanda suka yi zalunci yanda za a gallaza musu azaba ranar tashin alkiyama, shine walau tara ya Rasulullah alladhina zalamu idh yarawna al'azab, lokacin da za a nuna musu azaba ranar tashin alkiyama, ko kuma idh yarawna al'azab, qira'at Ibn Amir kenan, wato lokacin da Allah subhanahu wataala zai nuna musu azaban wutan jahannama, za a kusanto da su da zuwa ga wutan jahannama, ko idh yarawna al'azaba, lokacin da su karan kansu za su ga wannan azaban, me zai faru? La'alimu anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul azab. Da sun san cewa a lokacin za su san cewa lalle ƙarfi ga baki ɗayansa na Allah subhanahu wa ta'ala ne. Shi yasa a nan malaman luga ire-iren su Imam Suyuti da kuma al-Imam al-Mubarrid da Sibawaihi suka ce a nan wato an a nan qira'an da ta zo annal quwwata da fatha din anna, sai ya kasance za a yi takdirin la'alimu annal quwwata lillahi jami'an. Su azzalumai mushrikai kafirai ranar tashin alƙiyama idan aka nuna musu wutan jahannama suka ga girmanta yadda take waje-waje da mutane, la'alimu za su san cewa lalle babu wani mai ƙarfi kamar Allah subhanahu wata'ala. Za su san cewa lalle ƙarfi na gaske yana ga Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa malamai suka ce lamun a nan lil ikhtisas ne. Malaman balaga idan suka ce lil ikhtisas, wato killace abu ga shi wannan wanda aka ambata wato kafin wato wannan suna. Annal quwwata lillahi jami'an, wato in wannan ƙarfi din lillah, wato na Allah ne, wato babu wani mai ƙarfi wanda ya kai Allah subhanahu wataala. Annal quwwata lillahi jami'an wa anna Allah shadidul azab, kuma Allah mai tsananin azaba ne ranar tashin alkiyama. Idan muka ɗau ƙira'a ta biyu ta Abu Ja'far al-Madani da Yaqub, innal quwwata lillahi jami'an, haka suka karanta aya. Wato waɗanda suka kafurai, waɗanda suka zalunci kansu mushrikai, waɗanda suka bi ko wasu waliyai wanda ba su cancanta a bauta masu ba suke bauta masu, suna ganin cewa waɗannan waliyai za su iya biya musu buƙatunsu a nan doron duniya. To a lokacin da za su ga azaba mai tsanani, yaqulun, za su ce innal quwwata lillahi jami'an. Kamar yadda kuka sani, daga cikin wuraren da ake yi ma inna kasra shine idan ta zo bayan me alqawl, faksir fil ibtida wa fi bad'i sila wa haythu inna li yamin al muqmila. Ga wuraren na Ibn Malik ya faɗa a cikin alfiya tasa, aw hukiyat bil qawl aw hallat mahalla halin. Ina fata an gane, waɗannan duka wurare ne da ake yi ma inna wato kassara. To a lokacin da su wanda suka zalunci kansu za su ga azaba ta wutan jahannama, yaqulun, me za su ce? Za su ce innal quwwata lillahi jami'an wa inna Allaha shadidul azab. Lalle ne ƙarfi na gaske, wato wanda zai iya azabtar da mutane ga baki ɗaya waɗanda ba su yi masa biyayya ba, wannan ya keɓanta ga wane? Ya keɓanta ga Allah subhanahu wataala. Babu wani wanda zai iya yi ma wani azaba in ba Allah subhanahu wataala ba. Shi yasa yaquluna innal quwwata lillahi jami'an, ko la alimu annal quwwata lillahi jami'an wa anna Allah ko wa inna Allah shadidul azab. Shi yasa babban malamin tafsiri al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alai, a tafsirin sa musamman al-Muhaddab wanda aka tace shi, aka cire hadisai masu rauni, aka cire Isra'iliyat, Tafsiri ne mai kyawu wanda malamai suka mai aiki, wanda babban malami Mubarak Fori, wanda wato Mustafa Mubarak Fori, wanda shi yayi ishrafin wannan aikin, suka ce wannan ayan tana bayanin hali na mushrikai da kafirai da kuma wato waɗanda ba su yi ayyuka masu kyau ba da za su tsinci kansu ranar tashi alkiyama, bal ma tun a nan duniya. An gane ko? To shi yasa malamai suka ce tun a nan duniya idan aka zo zara ran mushriki ko kafiri ko wanda ya kasance yana bauta ma gumaka ko masu bauta ma shanu ko dabbobi ko rana ko wata, tun lokacin da za a cire masu rai, tun a lokacin za su fara nadama, za su fara ganin azaba, ana an gito masu da wannan azaba, wato tun lokacin da za a zare masu rai. Shi yasa Allah yake cewa wan nazi'ati gharqan, wato lokacin da za a fisge su da ƙarfi, ana fisgar ran, me za su ce? Za su ce a ka mai da mu ya Allah doran duniya, idan ka mai da mu za mu yi ayyuka masu kyau. Shine hatta idza jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Kalla, Allah zai ce ƙarya yake, innaha kalimatun huwa qailuha, wannan magana ne kawai yake. Inda za a mai da shi doron duniya, wato shirken da yake ko kafircin da yake shine zai koma ya ci gaba da aikatawa. Shine walau tara idh wuqifu 'ala an-nar fa qalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba wala nukadhibu bi ayati rabbina wa nakuna min al-mu'minin. Allah zai ce innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Shi yasa ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya zo cikin sahihain, hadisin Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kara masa yadda. Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce ya Rasulallah, yake cewa qultu, na ce ya Rasulallah, ya jakadin Allah, ayyu dhanbin a'zam, wato wani zunubi ne yafi girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala? Qala, ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, wato an taj'ala lillahi niddan, ka sanya wa Allah subhanahu wa ta'ala wani abokin tarayya. Nid a nan shine musawi ko nadhir ko mumathil. Shi yasa muka ce andadan da muka karanta a wannan ayan wato jam'i ne na niddun, niddun kuma shine nadhir ko mumathil ko musawi. Shine an taj'ala lillahi niddan, ka sanya wa Allah subhanahu wataala wani abokin tarayya, wa huwa khalaqaka, kuma alhali shine wanda ya halicce ka. Haka ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Abdullah ibn Abbas wanda ya zo a cikin Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce masa ma sha Allah wa shi'ita, wato Allah ya so sannan kai ma ka so. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ataj'alani lillahi niddan, wato yanzu zaka sanya ni in zama abokin tarayya ga Allah subhanahu wa ta'ala? Wannan kuskure ne. Bal ka ce ma sha Allah wahdahu, ka ce Allah shi kaɗai ya so. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. To saboda haka waɗannan hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun nuna cewa yana ɗaya daga cikin shirka, wato mutum ya haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani abokin halitta ta ɓangaren wajen bauta ko ta ɓangaren so, wato hatta a zuciyanka ka ji kana son wani, kuma ko da matanka ne, ko da mai sabon amarya ne irin su Malam Fase ko to ya kamata duk da kai ango ne, amma ya kasance wato wannan amaryan yanda za a so ta kada san wato ya kai na Allah subhanahu wataala ko ya fi na Allah subhanahu wataala. To shi yasa malamai suka ce idan muka lura za mu ga a cikin Suratul Tauba Allah subhanahu wataala ya ambaci wasu ababe guda takwas wanda dukkan wani ɗan adam a doron duniya Allah subhanahu wataala ya sanya mai a zuciyarsa yana son waɗannan ababen, kuma wannan daga Allah ne, ba wai daga mutum ba ne. Amma Allah yake cewa duk da na san kuna son ababen nan guda takwas ɗin nan, amma kada ku kuskura san su ya kai nashi ko kuma ya wuce nashi. Idan mutum ya yaka sai ya kasance yayi me? Yayi shirka. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum Wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum ko wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha habba ilaykum ko min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. To kun ga Allah subhanahu wataala ya zayyano su guda takwas, tun daga iyaye da 'ya'ya da 'yan uwa, sannan da kuma dangi da dukiyoyi da muke so, sannan da kasuwanci da muke yi, a ga sunan dai da 'yan uwa guda takwas ɗin nan da Allah subhanahu wataala ya ambace su, yake cewa idan ya kasance su waɗannan ababe guda takwas wato sun fi soyuwa gare ku fiye da shi karan kansa ko da manzansa ko kuma da kwaɗayin yaɗa addinin musulunci, to fatarabbasu, to ku yi jiran dako hatta ya ati Allah bi amri, har sai Allah subhanahu wataala ya zo da al'amarinsa. Wallahu la yahdi qawmal fasiqin. To saboda haka waɗannan ababe duka Allah subhanahu wataala ya sanya ma kowane ɗan adam ya ji a zuciyarsa yana son su. Haka ne ana so ka so su ɗin kyakkyawan so, amma dai kada son su wato ya kai na wato wannan matan naka ko wannan amaryar da kake son ta ko waɗannan ƴaƴa naka ko waɗannan dukiyoyi naka da kake son su, ya kasance son su bai kai na waɗannan ababe ba da Allah subhanahu wata'ala wato ya ambace su. To saboda haka ya ƴan uwa, babu laifi idan mutum wato ya so wani abokin halitta, babu laifi, amma dai ya kasance wannan so wato kada ya wuce gona da iri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda muka yi bayani, yayi bayani a cikin ingantaccen hadisin sa, bal ba ma zama masu cikakkun imani har sai mun kasance wato mun fifita sansa fiye da waɗannan ababe gabaki ɗaya wanda Allah subhanahu wata'ala ya bayanin su. Haka kuma wato annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayanin su. Malamai sun fidda fa'idodi ƙarƙashin waɗannan ayoyi da muka karanta. Kaɗan daga ciki shine anna ba'd an-nas yaj'al lillahi niddan fil mahabba yuhibbuhu ka hubbillah. Wato daga cikin mutane akwai waɗanda suke son wato wasu kuma ma bayan Allah subhanahu wata'ala, suna nuna musu soyayya da so kamar yadda suke nuna wa Allah subhanahu wata'ala. Wannan kuma wato haramun ne haƙiƙa, kamar yadda muka yi bayani, bal shirka ne ma. Dukan wani so na abokin tarayya bai dace ya kai son Allah subhanahu wata'ala ba. Sai abu na biyu wanda yake nuna mana son Allah wato ibada ne. Yayin da mutum ya ji a zuciyarsa yana son Allah sosai ko yana son manzansa, to wannan ibada ne. Haka kawai mutum wato yana da lada akan haka ɗin, kuma yana nuna imanin mutum ya cika sosai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce almar'u ma'a man ahabba, wato mutum yana tare da wanda yake son sa. Idan ya kasance wato wani ne ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ce ya Rasulallah, ni ina son ka sosai. Sai ya ce to lalle almar'u ma'a man ahabba, wato yake nuna cewa idan kana son Annabi sosai, ranar tashi alkiyama wato za a tashe ka tare da Annabi kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai fa'ida na gaba da malamai suka fidda ta uku shine dukkan wanda ya kasance ya fifita son wani akan Allah, son Allah subhanahu wataala ko son manzansa, ko kuma ya daidaita son wani da son Allah ko son manzansa, wannan azzalimi ne, wato ya zalunci kansa. Shi yasa Allah ce walau yara alladhina zalamu, ya kira su da waɗanda suka yi mai wato suka yi zalunci. Sai fa'ida na huɗu da malamai suka fidda, wannan ayan tana nuna mana akwai sakamako ranar tashin alkiyama, tunda Allah ya ce id yarawna al'azab ko yurawna al'azab, ranar tashin alkiyama waɗanda suka aikata haka wato za a masu azaba mai tsanani, za a masu azaba mai tsanani. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu daga shiga cikin su. Sannan fa'ida na gaba da malamai suka fidda shine a imanin mutum yana ƙaruwa dimo son Allah ya shiga cikin zuciyar mutum, dimo kuma imani yake ƙaruwa.
Haka dimo ka ji a cikin zuciyanka kana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sosai, wannan kuma son da kake son Annabi ko kake son Allah sosai, sanadiyya haka imaninka zai karu a cikin zuciya. Ina fata ana tare da ni. Fa'ida na gaba da malamai suka fidda shine dukkan waɗanda suka aikata haka shine sakamakon su ranar tashi alkiyama shine wutan jahannama, to dole sai an masu azaba kamar yadda Allah ya bayani wa anna Allah shadidul azab. Sai fa'ida na gaba da malamai suka fidda ƙarƙashin wannan ayan da muka karanta shine son muminai da suke wa Allah subhanahu wataala so ne wanda yake wato farko sun san Allah ɗin, saboda sun karanta Alƙur'ani, sun karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan da suka san Allah sai suke girmama shi, sai suke kaɗaita shi wajen bauta, to shi yasa wato suke son sa. Haka dukkan nau'o'i na ibada suna tsantsance Allah subhanahu wata'ala da su, tun daga tawakkali, wato ba sa tawakkali da kowa in ba Allah ba. Idan suna neman biyan buƙata ko neman agaji ko neman taimako, ba sa neman taimakon su zuwa ga wani, kamar yadda wasu ke aikatawa, suna zuwa wajen wasu 'yan tsubbu, wato suna zuwa suna neman wai su su roƙa masu Allah subhanahu wata'ala ko suna bauta masu, suna ganin cewa wai su sun fi su kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. Masu aikata haka mafi yawanci idan ka tambaye su za su ce maka ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa, wato ba mu kasance muna haka ba sai dai wato domin su zama tsani tsakaninmu da Allah subhanahu wata'ala, wato su kusantar da mu zuwa ga Allah, wato kamun kafa suke yi. Suna ganin wai su waɗannan da suke bauta masu ɗin ko suke neman agajinsu ko suke neman taimakonsu suna da wata daraja a wajen Allah subhanahu wata'ala wanda za su iya kusantar da su zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan kuma kuskure ne. Ba mamaki ma wannan wanda kake ganin wai za ka je ka ce ya roƙa maka Allah ko ya kusantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala, kai baka san wata tsiya yake aikatawa ba koye. Ba mamaki kai in ka ɗaga hannu ma kai addu'a kai ka fi shi kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, amma kai baka san haka ba. Ina fata ana tare da ni. Waɗannan ire-iren 'yan tsubbu ɗin mafi yawancinsu mushrikai ne. Wani ba zai biya ma buƙata ba, dole sai ya yi mai wato ya sa ka aikata wani abin da za ka kafurta. Mafi yawancinsu suna mu'amala da aljanu ne, wal iyadu billah. Saboda haka mushrikai ne na ƙin ƙari. Wani zai ce sai ka kawo masa jinin al'ada ya rubuta Alƙur'ani da shi, ko sai ya baka Alƙur'ani ya ce ka je ka jefa wannan Alƙur'ani a cikin toilet ko a cikin bola. Kun ga wannan duka ayyuka ne na me? Na kafirci. Ko ya baka wasu kalmomi na aljannu da za su kawo masa ya ce ka je ka dinga karanta su cikin dare. Idan kana haka to komai naka zai wato dukkan wata damuwa za ta gushe. To kun ga waɗannan duka shirkiyat ne, wato duka shirka ne. To saboda haka ba mamaki kai ka ma fi shi kusanci ga Allah subhanahu wataala. To kaga menene ya gamata? Shine idan kana da buƙata ka koma wa Allah subhanahu wataala, ka tashi cikin dare, musamman ƙarshen dare, ka roƙi Allah subhanahu wataala, da yaddan Allah za ka samu biyan bukatunka. Amma idan ka ce kai wato kana ganin wani za ka je ka dinga yi masa magana, kai kamun ƙafa da shi, shi wai ya fi ka kusanci da Allah subhanahu wataala, shi wannan mutumin baka san me yake afkawa ba ko me yake aikatawa koyi baka sani ba. Kuma mafi yawanci haka suke cewa ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. To saboda haka Allah subhanahu wataala yayi bayanin dukkan wanda yake haka, to lalle sakamakonsa idan bai tuba ba ya mutu shine wato wutan jahannama. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Wannan su ne kaɗan daga cikin bayanai da malamai a ma'abota ilimi suka yi wato a ƙarƙashin wannan aya. Na'am.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa ka tuna masu ittabarra alladhina tubi'u, ka tuna wa mutane a lokacin da waɗanda aka bi za su barranta daga waɗanda suka bi su. Wara'awul azab, yayin da za su ga azaba. Gana azaba a nan wato gani na ido da ido, haka wasu malamai suka ce. Wa taqatta'at bihimul asbab, kuma dukan wani dangantaka zai yanke tsakaninsu da waɗannan waɗanda wato suka bi su. Ranar tashin alƙiyama waɗanda suka kasance bihim bal kanu ya'buduna aljinna aktharuhum bihim wan nar allati kuntum biha tukadzibun. To saboda haka ranar mala'iku za su ce qalu subhanaka, idan suka ce sun kasance suna bauta masu, za su ce wa yawma yahshurun jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a haula iyyakum kanu ya'budun, shin ku ne waɗanda suka kasance su waɗannan waɗanda suka kasance suna bauta maku, ku ne kuka yi masu umarni da su bauta maku? Mala'iku za su ce subhana, wato tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, mu ba mu ce su bauta mana ba. Haka waɗanda suka kasance suna bauta musu, Allah subhanahu wataala yake cewa za su barranta, kamar yadda Allah ya ba da labari, qala alladhina istakbaru lil ladhina istud'ifu anahnu sadarnakum 'anil huda ba'da idh ja'akum bal kuntum mujrimin, wa qala alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru bal makru al-layli wan nahari idh ta'muruna an nakfura billah wa naj'alu lahu andada wa asarru nadamata lamma ra'aw al-'adhab. Haka Allah subhanahu wataala yake ƙara ba da labari can cikin suratul Ankabut, wa qala alladhina kafaru lilladhina tabi'u sabilana wal nahmil khatayakum wama hum bihamilina min khatayahum min shay'in innahum lakadibun. To haka wato za su barranta daga gare su. Haka hatta mala'iku wato waɗanda aka bauta masu, kun ga gaban Allah subhanahu wata'ala za su zo su barranta daga gare su, za su ce subhanaka anta waliyuna min dunihim. Haka waɗanda suka kasance suna bauta ma wasu daga cikin annabawa, kamar Annabi Isa alaihi salam. A lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai ce masa wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah, qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lam ma fi nafsi. Annabi Isa zai ce ya Rasulullah, a ranan idan Allah subhanahu wata'ala ya jefa masa tambaya, wato idan Allah ya ce ya kai Annabi Isa, kai ne ka ce ma mutane su bauta maka, Annabi Isa zai ce subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Annabi Isa zai ce ya Allah subhanahu wata'ala, ta ya za a in faɗi maganan da bai dace ba, wato magana ta shirka in ce a bauta mani, idan ma na faɗi haka ai kai ka sani, in kuntu qultuhu faqad alimta. Wato Annabi Isa tun daga nan zai fara barranta, yana barranta wato daga mutanen da suke bauta masa, waɗanda suke cewa shi Allah ne, shi uba ne, shi ɗa ne na Allah subhanahu wataala. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. To saboda haka ranan idan suka barranta daga gare su, wa taqatta'at bihimul asbab, dukan wata dangantaka za ta yanki. Wannan shine abin da jamhurin malamai suka tafi akai, ire-iren su Ibn Jarir at-Tabari da Ibn Atiyya. Dukkan wani nau'i na dangantaka, shin dangantakan nan na auratayya ne, na ƴaƴa ne, na cinikayya ne, na gari ne, garin ku ɗaya ko anguwan ku ɗaya, ko abokinka ne, masoyinka ne, to ranan dukkan wata alaka za ta yi me? Za ta yanki.
Shi yasa al-asbab a nan shine dukan wani wuslat, wato dukan wani dangantaka, kamar yadda Mujahid ibn Jabr wato ya fasara wannan gaba na wannan aya. Haka al-Imamu Qatada da Ata da wato Ar-Rabi' suka ce waɗanda za su barranta daga gare su su ne dukkan wasu manya waɗanda wato aka bauta musu, sawa'un mala'iku ne, annabawa ne, ko kuma wasu salihai ne, wato dukkan da wanda dukkan mutumin da ya riƙe wani a nan doron duniya ya kasance yana bauta masa ko yana takdisinsa, yana ganin shi zai iya amfana masa wani abu wajen Allah subhanahu wataala, to a ranar zai barranta daga gare shi. Babu wanda zai iya cutar da kai da wani abu wato in ba Allah ya so ya nufi ka da wannan cutar ya same ka ba. Haka aka san haka. Babu wanda zai iya amfana maka da wani abu in ba Allah subhanahu wataala ya so wannan abun wato ya same ka wani alkhairi, kamar yadda ya tabbata a hadithin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To saboda haka dukkan su waɗannan za su barranta daga gare su ranar tashin alkiyama. Shi yasa Allah yake cewa wa ra'al mujrimuna an-nara fa dhannu annahum waqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. Ya tabbata daga cikin magabata akwai waɗanda suka fassara al-asbab a nan wato shine a'maluhum. Wannan tafsirin kuma wato arwaito har daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka shi kuma Abdullahi ibn Abbas ya fassara wannan gaba da mawadda, wato soyayya. Shine ittabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab. A lokacin da waɗanda suka bi da wanda aka bi su za a tada su wajen Allah subhanahu wata'ala, wanda ya kasance sun bi su ne wato suna son su matukan so, sun ɗauke su tamkar Allah subhanahu wata'ala. A ranar duka kowa zai baranta da ɗan uwansa. Su wanda aka bi za su ce, dan me kuka bi mu bayan kun san mu ba za mu iya amfana muku wani abu ba? Su kuma wanda suka bi za su ce, ai kun ɓatar da mu, kun ɓatar da mu, saboda a nan doron duniya kun kasance kuna mana barazana, kuna cewa kuna da wani kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa hatta Fir'auna me yake cewa? Ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilar rashad. Amma ranar tashi alƙiyama shi ma ta me ta kansa yake. Falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Haka can Allah yake cewa fawaqahu Allah sayyi'ati ma makaru wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab an-naru yu'raduna 'alayha guduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adab wa idh yatahajjuna fi an-nar fa yaqulu ad-du'afa'u lil ladhina istakbaru inna kullun fiha inna kunna lakum tab'an fa hal antum mughnuna 'anna nasiban minan nar. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. To wannan shine abin da zai faru ranar tashin alkiyama. Muna roƙo Allah ya tsare mu. To shi yasa wa ra'awul azab, lokacin da za su ga azaba ido da ido. Shi yasa malamai suka ce ido gani na ido da ido. Wasu malamai suka ce lokacin da za a ake musu tambaya, wato lokacin da aka karɓi littafin su, shine wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nar, da can kuma wa wudi'a al-kitabu fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha al-kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Lokacin da za su zo da littafi, a buɗe littafin nan ana karanto musu ayyukan da suka aikata a nan duniya, za su ce wannan wani irin littafi ne, har ƙananan laifuffukan da muka yi sai da aka faɗa mana a yau. A lokacin hisabi kenan za su ga wuta gashi nan tana ci, kuma za su ga waɗannan mutanen da suka riƙe su suna ganin za su yi amfana musu da wani abu, za su barranta daga gare su. Menene laifinku? Tallahi in kunna lafi dalalin mubin. Menene laifinku? Id nusawwikum bi rabbil alamin. Sun kasance suna haɗa Allah wato tare wajen bauta da wani.
Suna ganin cewa daidai suke da Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka ya ƴan uwa, a malamai sun fidda fa'idodi ƙarƙashin wannan aya da muka karanta. Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa in tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab. Fa'ida na farko shine dukkan wanda ya ɗauki wani a nan doron duniya yana ganin zai iya kusantar da shi ga Allah subhanahu wa ta'ala, idan bai tsaya ya yi aiki mai kyau ba, to wannan shirka ne yake yi in dai bai tuba ba. Yana ganin cewa yanda Allah zai iya ba shi aljanna, haka shi ma wannan mutumin ranar tashi alkiyama wato zai iya zuwa ya cece shi a wajen Allah subhanahu wataala, wannan shirka ne. Wanda yake da ceto shine wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kawai, kamar yadda ya tabbata a hadithinsa. Fa'ida na biyu shine akwai azaba, sannan akwai ranar tashi alkiyama. Saɓanin wasu daga cikin mu'tazilawa da sauransu wanda suke ganin babu ma azaba, babu tashin alkiyama. Wasu akwai waɗanda suke ganin haka, suna ganin kawai ana mutuwa shikenan, babu tashin alkiyama, babu hisabi, babu azaba. To wannan kuskure ne. Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana akwai azaba ranar tashi alkiyama. Sannan fa'ida na gaba, za a tattara su duka, a tara su su shugabannin nasu. Abin ban mamaki ya ƴan uwa, a nan doron duniya wasu wanda ake musu wannan biyayya ana bauta musu, wasu sun san fa ƙarya suke, amma saboda wata maslaha ta duniya sun san cewa idan suka fito suka faɗa ma mabiyansu cewa wannan abin da suke kuskure ne, wato zai kasance a waɗannan sha'abiyan da suke da su, wannan jama'an da suke da su a nan doron duniya, ana taƙadisin su, ana bauta musu, ana wato girmama su, wannan mabiyan za su dare daga gare su. Kuma wata maslaha ta duniya, ila motoci da kuɗaɗen da ake kawo musu tun daga ranar yayi mai ya yanki, tun da dukan ta yaudara, al'amuran yaudara ne kawai, abubuwan da suke duka yaudara ne mafi yawanci. Wani zai zo ya ce in dai kana so ka zauna lafiya, to dole sai ka ba da sadakan abu kaza, ko kuma akwai wasu addu'o'i da za a dinga yi ma su. Kuma masu kuɗi dama akwai ƙarancin tauhidi da gare su. Yana jin wannan shikenan zai biya tsure. Yana da wata jeep ko Prado mai kyau, zai je cicciɓo wannan Prado ya yi mai ya kai masa, saboda yana ganin addu'o'in da zai masa zai ba sa kariya. Tunda abin ban mamaki, saboda ƙarancin tauhidi irin wannan, in yau kadangare zai gani a cikin gidansa, yana ganin wannan kadangaren turo masa shi aka yi, hankalinsa baya kwanci. In ba sa'a ba zai tafi ina? Zai tafi wajen boka. To saboda haka babu abin da ya fi tauhidi, mutum ya kasance yana da kyakkyawan tauhidi. To saboda haka wannan ayan tana nuna mana idan mutum zai nemi taimako, to ya nemi taimako ga Allah subhanahu wataala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. An gane ko? Iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifin ko murdafin. Kamar yadda ya faru hatta a yaƙuƙuka da aka yi, Allah subhanahu wataala shine wanda mai iko wanda ya taimaka ma wato sahabbai lokacin da suke gumurzu na yaƙi. Za mu iya ƙarasa aya ɗan?
Saura minti 4.
Saura minti 4. Na'am. Allah subhanahu wataala yake cewa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Wa qala alladhina taba'u, wato waɗanda a suka bi waɗannan mutane a nan doron duniya suna ganin za su iya amfana musu da wani abu ranar tashin alƙiyama, idan aka tada su gabaki ɗayansu gaban Allah subhanahu wataala, su wanda aka bi da mabiyan suka ga cewa ashe ba su da wani abu da za su iya tsinanta masu wajen Allah subhanahu wataala, me za su ce? Law anna lana karratan, inda a ce za mu iya komawa doron duniya. Karra shine arraja'atu, Inda a ce za mu iya komawa doron duniya, fa natabarra'a minhum, lalle da sai mun barranta daga waɗannan mutanen da muka kasance muna bauta masu a duniya. Kama tabarra'u minna, kamar yadda suka barranta daga gare mu a yau ɗinnan. Kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim. Amma da haka ne kafin anan malamai suka ce litamthil, wato kamar haka ne ake nuna masu, wato ranar tashin alkiyama za a nuna masu ayyukansu wanda yake cike da hasara. Hasarat wannan nau'i ne na nadama wanda ya fi kalmar nadama. Alhasra ta fi annadama. Shi yasa Allah bai ce kadhalika yurihimullahu a'malahum nadamatin alaihim ba, sai ce hasaratin alaihim. Saboda nadaman da za su yi ranar tashi alkiyama nadama ne mai cike da baƙin ciki, mai kuka, suna kuka da hawayensu. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Za su zo suna kuka ranar tashin alkiyama saboda za su ga azaban da za su shige ta wanda babu fita cikin wannan wutan jahannama ɗin. Ana tare da ni ko? Hasaratin alaihim wa ma hum bikharijina minan nar, kuma su ba za su taba fita daga cikin wutan jahannama ba. Da wannan ne wannan gaban ya ƴan uwa malamai suka ce wannan yana nuna mana cewa wato wuta waɗanda ba su yi ayyuka masu kyau ba suka mutu suna mushrikai ko suna kafirai, idan suka shiga cikin wutan jahannama wato ba za su fita ba, za su dawwama a ciki. Kun san mas'ala ce wanda malaman tafsiri ma'abuta ilimi suka tattauna. Wasu ke ganin wutan nan ta jahannama wato za ta ƙare. Bayan ta ƙare, hatta kafiran da mushrikan su karan kansu za a ciro su a sanya su ina aljanna. Shine mas'alatu fana'in nar wanda malamai ma'abuta ilimi suka tattauna. Shin wuta za ta ƙare ko ba za ta ƙare ba? Wasu malamai suka ce za ta ƙare, wasu suka ce ba za ta ƙare ba. Amma dai hata su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa da su Ibn Al-Qayyim Al-Jawziyya da su Al-Allama Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti a kundin tafsirin sana Adwa'ul Bayan da littafin nan da ya daf'u Ihamil Idtirab an ayati kitabillah, littafi ne mai kyau wanda ya gamata kowane ɗalibin ilimi ya karanta, musamman mai ihtimami da Alƙur'ani mai girma. Dukkan wasu ayoyi da wanda muna ganin kamar akwai contradiction, kamar akwai cin karo a cikinsu, to al'allama Muhammadu al-Amin Shanqiti a cikin littafinsa Daf'u Ihamil Idtirab an ayati kitabillah azza wa jalla ya warware su, ya yi kace-kace da su. Daga ciki ya kawo wannan mas'alan fatalan nafas fiha, wanda ya tsawaita magana a kanta. Haka a cikin tafsirin suratu Hud inda Allah yake cewa fa'amman ladina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard. Haka ya ƙara nana ta wannan hatta a can nan cikin suratul Naba, inna jahannama kanat mirsada litaghina ma'aba. Zance fi inganci, wanda ya mutu da kalmar shahada shine ake kyautata zaton insha Allah ta'ala, kamar yadda muka sha bayani a wannan majalisin tafsiri, hadisai sun zo cikin sahihain cewa ko da ya shiga wutan jahannamar, dama daga cikin malamai sun ce wannan kalmar za ta cece shi ranar tashi alkiyama. Idan aka masa azaba gwargwadon wannan kalmar, za a ciro shi sai a sa shi ina, wato gidan aljanna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma Abu Talib a hadisin da ya zo cikin sahihain, hadisin Musayyab, ya am kul kalimatan uhaju aw ashhadu laka biha inda Allah. Ya kai baffa na, ka faɗi wata kalma guda ɗaya wanda in ka faɗe ta zan kafa maka hujja da ita a gaban Allah ranar tashin alƙiyama, ita ce kalmatu tauhid. Kawai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma a gefen sa akwai wa su Abu Jahal da su Abdullah ibn Umayya, suka hana shi wa faɗa wannan kalma. Suna a targaba an millati Abdul Muttalib, yanzu kakanka zaka bar addinin sa? Falam yazala yukarrirani hatta kana akhir ma qal ana ala millati Abdul Muttalib. Annabi ya mai ciwo wannan abu.
Saboda Abu Talib ya kasance yana son sa, yana ba shi kariya. Da ƙarshe ya mutu akan me? Kafirci. Annabi yake cewa la astaghfiranna laka ma lam unha anhu. Bazan gushe ba ina ta nema maka gafara matukan ba a hana ni ba. Yana ta nema masa gafara kuma haka din bayan ya mutu. Ana nan sai Allah subhanahu wataala ya saukar da innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Haka kuma ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeen walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Da wannan ne malaman tafsiri suka ce hidaya ta kasu gida biyu, akwai hidayatul tawfiq da hidayatul irshad. Hidayatul tawfiq wannan yana a hannun Allah subhanahu wataala ne. Ka sanya wani ya daidaita ya shiga addinin musulunci ya zama mustaqim akan miƙaƙƙiyar hanya, wannan ba a hannunka yake ba. Allah yana shiryar da wanda ya so ne. Idan bai so ba haka zai mutu akan me? Zai kaddaro masa ya mutu akan wato a kafirci da yake. Amma hidayatul irshad fa wannan tana a hannun kowa. Wato wa'azi da kwaɗaitarwa, kiran mutane ku ji tsoron Allah ku yi kaza, wannan tana a hannun kowa. Shine hidayatul tawfiq da hidayatul irshad. Hadisin da ya zo cikin sahihaini kuma mutane suke cewa annabi, me ka amfana ma Abu Talib da shi, da shi ya kasance yana baka kariya? Annabi yake cewa in ba dunni ba da yana can ƙasan a cikin wutan jahannama, a cikin wutan jahannama, a ƙasan wutan jahannama. Amma sanadiya na aka sassauta mai azaba, aka mai da shi saman wato wutan jahannama. To saboda haka zance mafi inganci, in mutum ya mutu da kalmar shahada, shine ana kyautata zaton wato kalmar nan zai samu rahama sanadiyar ta. Ko da ya mutu da zunubai, in an masa azaba za a ciro sa a sanya sa ina? Wato aljanna. Amma wanda ya mutu akan kafirci ya shiga wutan jahannama, to ba zai fita cikin wutan jahannama ba, kuma yana da mai dawwama a cikinta. Ayoyin da suka yi bayani akan wutan jahannama, wato madawwamiya ce ba ta karewa, guda uku ne kacal a cikin Alkur'ani. Guda nawa? Ayoyi guda uku ne kacal. Ɗaya ta zo cikin Suratul Nisa'i, inda Allah subhanahu wataala yake cewa innal ladina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannam khalidina fiha abadan wa kana dhalika ala Allah yasira. Ta biyu wadda ta zo cikin Suratul Ahzab, inda Allah yake cewa inna Allah la'ana al-kafirina wa 'adda lahum sa'ira khalidina fiha abadan la yajiduna waliyan wala nasira. Aya ta uku wadda ta zo cikin Suratul Jinni, wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abadan hatta idza ra'aw ma yu'adun. Waɗannan su ne ayoyi guda uku kacal waɗanda suka zo cikin Alƙur'ani a gabaki ɗayansa. Guda uku ne kacal wanda suka nuna cewa wutan jahannama wato madawwamiya ne, tana nan za ta dawwama ba ta karewa. Saɓanin wanda suke ganin cewa wutan jahannama za ta ƙare, wai hatta kafirai. Idan aka buɗe wannan ƙofa, kaga kafirai da mushrikai sun samu daman da za su dinga yin me? Kafircinsu. Wanda ma suka san cewa wato abin da suke ba daidai ba ne, tunda sun san cewa wutan nan ne za ta ƙare. To amma fa sun mance wutan jahannama ko da na awa ɗaya ne, to lalle ba ƙaramin ƙonuwa mutum zai yi ba. To shi yasa Allah yake cewa ma hum bi kharijin minan nar. Kuma idan suka shiga cikin wutan jahannaman nan, wato za su dawwama a ciki, wato ba za su fita ba. To shi yasa an a nan da ta zo da Allah yake cewa qala alladhina taba'u law anna lana, an a nan ta zo a hali ne na raf'a, an gane ko? Ai saboda tana nuna tabbatuwar abu. Wannan fa natabarra'a minhum, an kuma wannan kalmar an ɗin tana zuwa a larabci da ma'anoni guda uku. Tana zuwa da an masdariya, sannan tana zuwa littamanni, sannan tana zuwa littamanni, sannan tana zuwa almasdariya, sannan tana zuwa ash-shartiyya. Amma a nan littamanni ne, wato fata. E law anna lana, ina ma a ce muna da komawa doron duniya, fa natabarra'a minhu, za mu barranta daga gare su, kama tabarra'u minna, kamar yadda suka barranta daga gare mu a nan, wato alkiyama din kenan. Amma kuma Allah zai ce ina, babu koma.
Babu komawa. Wato walau tara idh wuqifu ala an-nar fa qalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna min al-mu'minin bal ba da lahum ma kanu yukhfuna min qablu walau ruddu ala kitwa la'adu lima Nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Ƙarya kawai suke yi. To saboda haka ya'yan uwa, malamai sun fi da fa'idodi a gurguje ƙarƙashin wannan ayan da muka karanta. Kaɗan daga ciki shine waɗannan wato waɗanda za su mutu wato akan shirka ko akan kafirci, da wannan tamanni da za su yi wato ba zai amfana musu da komai ba, saboda za su dawwama a cikin wutan jahannama, ba su ba fita, kuma ba za su ba su daman wato su dawo duniya ba. Kuma ko da sun dawo, Allah yake cewa wato abin da suka kasance suna aikatawa haka kuma za su ci gaba da aikata munanan ayyukansu. Sannan fa'ida na biyu shine tabbatar da hasara ga duk wato mai aikata irin waɗannan ayyukan, tunda Allah ya ce kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim. Fa'ida na uku shine wannan yana nuna mana wato akwai azaba na Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda yayi bayanin wato zai tabbatar musu da wutan jahannama. A nan za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙonsa ya gafarta mana. Insha Allah gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu tambayoyi, saboda ƙwarewar lokaci, kamar yadda muka saba za a dinga rubutawa ne, da aka rubuta insha Allah ta'ala idan muka zo sai mu ansa su. Muna roƙon Allah ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama karɓaɓɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. Mu da muka taru wannan masallaci muna da buƙatu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya biya mana buƙatunmu. Dukan wasu kurakurai da muke da shi muna roƙon Allah ya yafe mana kurakuranmu, kuma muna roƙon Allah ya sanya mu cikin ƴantattu na wannan wata mai albarka. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو كريم رحيم تحب العفو فاعف عنا فاعف عنا فاعف عنا يا الله. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم يا معلم إبراهيم وآدم على معلمنا، ويا مفهم سليمان بن عباس على مفهمنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا مسهل الأمور سهل لنا أمورنا كلها ولا تؤثر علينا، ويا من توليت الصالحين اللهم تول أمورنا. اللهم اشفنا واشف مرضى المسلمين. اللهم بارك لنا في أسرتنا، وبارك لنا في أهلنا، وبارك لنا في أولادنا، وبارك لنا في أعمالنا، وبارك لنا في أمورنا كلها. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان المبارك نسألك اللهم أن تجمعنا في الفردوس على الله يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أن تصلح لنا شأننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة أعيننا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم من أرادنا بالإسلام خيرا فزد الخير على يديه، ومن أرادنا بالإسلام سوءا ومكرا فرد السوء مكره عليه. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إلى من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا ويقينا خالصا وعملا متقبلا. اللهم إنا نعوذ بك من همزات الشياطين ونعوذ بك أن يحضرون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بارك لنا في هذه المجالس وتقبل منا واجعلها في ميزان حسناتنا. يا حي يا قيوم تقبل منا ولا ترد أيدينا صفرا ولا تردنا خائبين. وصلى اللهم وسلم على النبي وصحبه وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute Cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.